An kori kowa, aka kashe kuturu tukunna, sannan ke gaba da rayuwa. Wallahi saboda haka ɗalibai aka yi ittifaqi da wani masa Malam Sani Maktaba. Ana cewa Sani, a ce wani Sani, a ce Sani Maktaba, Sani Library. Haka kuma alhamdulillah gashi nan Allah ya sanya wa rayuwarsa albarka. Ba Allah nan yana ta bada gudunmawa a garin Jos da kewayen ta. Kuma yanzu gashi mun zo muku sana daga cikin maganganu takaitattu masu ɗumbin albarka da tasiri. Allah ya ƙara wa rayuwar ruwa albarka. Wanda zai mana magana cikin ƙanƙanin lokaci, minti 5 kacal, shi ne ɗan uwa Dr. Alƙalin Sale Kazaure, Modiban wazirin karasa Sokoto, sannan kuma shi ne sakatare na zakka da wakafi a ƙungiyar mata jama'a za ta biya wa ya mutu suna na wakafi ya wakafa, shi ne sakatare shi na haka zo gurin da takarda, minti 5 gare ka kacal. Ɗan uwa yana ɗaya daga cikin gaskiya a ne na ɗan uwa da Ibrahim da Masina. Akwai wani ilimi da yawa da harkar da'awa da ta haɗa, da kuma zumunci ne mai ƙarfi gaskiya. Na ɗaya daga cikin abin da za mu amfana da shi yanzu, abubuwa wanda dai ga suna ya jotin da su, amma dai ka sani minti 5 gare ka.
Ka ce ya ci maka biyu.
A ni ban ci wasu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, a wannan fuskoki masu albarka, a munasaba ta auren ɗiyarmu. Allah ya sa albarka a cikin wannan aure. Yanda muka haɗu a nan, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna gaba ɗaya. Ni abin da nake so na ɗan yi tsokaci a kansa shine abubuwa ne guda biyu wanda ya kamata malamai su taimaki juna a kansu. Hadithi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Abu Dawud, Allah ya kare ta a gare shi. Manzon Allah yake cewa: al ulama'u warathatul anbiya, innal ulama'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, walakin warathu al-ilm. Manzon Allah ya ce malamai su ne magada annabawa. Innal anbiya lam yuwarrithu dinaran, annabawa ba su gadar da dukiya ko kuɗi ko wani abu ba, abinda suka gadar shine ilimi. Kenan abinda ya kamata malamai su taimaki junansu a kan shi shine abinda suka gada daga gurin annabawa na ilimi. Babban abinda ya kamata malamai su taimaki juna akai kenan. Taimakon juna akan ilimi tsakanin malamai yana kawar da ƙiyayya da gaba da rashin ƙaunar juna. Rashin taimakon juna tsakanin malamai shi yake sawa kaga wannan malami ya ware, ya hau mumbarinsa, yana ta zagin malamai yan uwansa, yana ganin a duk duniya ba wanda ya sani in ba shi ba, ba wani malami idan ba shi ba. Wala Allah da suna haɗuwa da malamai suna tattauna matsaloli na ilimi, da ya gane cewa mai yiwa a nan ya fara ɗiga ɗan ba a cikin babin ilimin. Ali ibn al-Hasan ibn Shaqiq rahimahullahu ta'ala, wata rana ya shiga masallaci, sai ya talar da Abdullahi ibn Mubarak. Suka yi sallar isha'i, sai ce da Abdullahi ibn Mubarak, "Tashi mu fita." Ya ce mun zo bakin ƙofar masallaci za mu fita, sai Abdullahi ibn Mubarak ya karanto min wani hadithi guda ɗaya. Ya ce wannan hadithin guda ɗaya sai muka tsaya muna tattaunawa ni da Abdullahi ibn Mubarak a kansa, muna tsaye muna tattaunawa har sai da ladan ya zo ya kira sallah asuba. Tun daga bayan sallar isha'i suna tattauna matsala akan hadithi guda ɗaya har sai da aka kira sallah asuba. Kenan malamai ya kamata su dinga haɗuwa suna tattauna matsaloli na ilimi. Shi yasa babban abin da za mu taimaki junanmu akan shi, mu ɗaliban ilimi, shine harka ta ilimi. Ma'ana ka zauna, abin da baka sani baka tambayi ɗan uwanka, abin da ya shige maka duhu ka nemi ƙarin bayani. Ya zama malamai suna da wani majalisi da yake haɗa su a wani lokaci wanda za su dinga tattauna matsala ta ilimi. Wannan zai ƙara haifar da taimako tsakaninsu da kawar da ƙiyayya da gaba. Abu na biyu wanda ya kamata malamai su taimaki junansu da shi shine yanayi na rayuwa ko halin da ake ciki a yanzu. A duk waɗannan malaman da suka zo waɗannan gurare, kana kallon wasu kasan millionaires ne. Yanzu malami na hannun haguna, kana ganin shi kasan
Ba haka bane ba.
Kasan hamshakin ɗan kasuwa ne. Haka kuma na hannun dama na. To kamata yi akwai kuma malaman da za a gansu masakin. To ya kamata malamai su dinga taimakawa junansu akan abin da ya shafi al'amari na rayuwa. Ibn Lahi'a labirarinsa gaba ɗaya ta taɓa ƙonewa.
Da ta ƙone, Al-Lais bin Sa'ad da ya ji labari sai da ya bashi durhami 1000, wajen naira miliyan 700 da wani abu kenan. To haka ya kamata mu dinga taimakon malamai, su dinga taimakawa junansu wajen abin da ya shafi yanayi na rayuwa da zamantakewa. Wannan taimako da za a rinka yi a tsakani zai iya kawo ƙarshen duk wani abu na gaba da ƙiyayya tsakanin juna. Na ji daɗin wannan zaman ƙwarai da gaske, ba don wani abu ba, mu zauna kawai ba mu ce komai ba, wallahi yana nuna akwai ƙaunar juna da haɗin kai. Zama kawai ba a ce komai ba. Lokacin da ka daɗe baka ga mutum ba, a lokacin za ka manta da wasu abubuwa da yawa nashi. Amma lokacin da kake tare da mutum yau da gobe, zai dinga tuna maka abubuwa da dama. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine wasu abubuwa guda biyar wanda zan ambata, waɗanda za su taimake mu wajen abin da ya shafi taimakekeniya ga juna. Malai na ci mu lokaci yayi, ba zan faɗa ba, zan tsaya a nan. Ubangiji Allah ya mana jagora, Allah ya sa albarka a cikin wannan aure, Allah ya ƙara ƙauna a tsakaninmu, kuma muna godiya da hidimar da aka yi mana a wannan gari na Bauchi. Allah madaukakin sarki ya ƙara wannan gari albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah saka alkhairi ko wazirin daular Usmaniya, Sheikh Dr. Abdulkadir Sani Kazaure. Allah saka alkhairi. Mai wa'azin mu na gaba, ba tare da ɓata lokaci ba, saboda mun samu baki har daga ƙasashen waje. Akwai ɗan uwa Sheikh Salisu Garba Tifa daga jamhuriyar Nijar. Sheikh Muhammad Thalith, zo ka tofa mana abin da Allah ya sare maka, 'yan uwa su ganka, su ga fuskarka mai alkhairi, su ma addu'a, kuma su kuma amfana da abin da Allah ya baka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, a wannan gari mai albarka, garin Bauchi, ba don komai ba sai dan 'yan uwantaka ta musulunci. Hakikanin gaskiya, kamar yadda Sheikh Abdulkadir ya faɗa, ganin mu haɗu a nan kawai ya isa ya nuna mutane dangantaka da kuma 'yan uwantaka ta addinin musulunci. Dukkanin wani abu da galiban zaka isko wasu na ƙoƙarin su shigar da shi ko su bashi muhimmanci, to bai kai muhimmanci addini ba. Ƙasar kowa tana da muhimmanci a wurinsa, amma ɗan adam yakan iya gudun hijira ya bar ƙasarsa. Garin kowa yana da muhimmanci a wurinsa, har da garin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma annabi ya yi hijira daga mahaifarsa zuwa wani gari daban, ba don komai sai don tsira da addini. Duk lokacin da aka ce addini ya tsira, to duk abin da ɗan adam ya rasa ko ma menene mai sauƙi ne. Professor Mansur ya kawo wata magana, na san minti 5 kawo, sai dai in yi daga bayani kaɗan akan ta. Wannan zamana wa saƙo nake so in isar daga nan Bauchi zuwa ga 'yan uwana da suke nan Bauchi da kuma 'yan uwana da suke zaune a Nijar. Domin ni a Bauchi ba bako ba ne. Mun zo ne mu tarbi baki, sannan ko mun zo ne auren diyarmu. Abin da muke so, nike cewa nike so in isar, duk lokacin da 'yan jarida, wasu ba ku masu ɗaukan wa'azi ba, za su yi ƙoƙarin yada wasu maganganu waɗanda za su kai wani abu nesa, wanda za ka ga sai zai iya haifar da saɓani tsakankanin musulmai, ko iya cewa zuwa ga ma jagorori na addinin su ne malamai, to ya zama wajibi mu ji tsoron Allah wurin kaucewa dukkanin wannan abubuwa. 'Yan uwantakar da ta haɗa mu ta addini ta fi komai. Malam ya yi bayani akan cewa akwai wani maudu'i da ya kamata a ce an shigar da shi, wanda wannan maudu'in ina ganin shi ya zamanto sanadiyar ta da ƙura a wasu daga cikin malamai tsakankanin Nijar da Najeriya, shine alaƙar wasu malamai da 'yan siyasa. Ba siyasa muke haramtawa ba, amma ya kamata a ce a musuluntar da siyasar ba a siyasantar da addini ba. Wannan shi ya kamata a ce mu ɗauka a kai. Shine shi ita siyasar ta sa rigar addini, ba addini ya sanya rigar siyasa ba. Domin Allah Ta'ala ya bayyana mana cewa a duk inda kake kamata ka tsaya matsayinka na musulmi, domin da ya ce kul inna salati wa nusuki wa mahayaya, kalmar wa mahayaya rayuwa ta gabaki ɗaya, wa mamati lillahi rabbil alamin. Galiban zaka iya isko wani lokaci neman wani matsayi ne ko mukami ko dukiya ko wani abu kan ja wasu daga cikin almajirai iri na, ko kuma wasu waɗanda suka yi kuskure cikin malamai ka gansu sun bi 'yan siyasa ko kuma wani abu makamancin haka. Wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa abinda muka sani, Idan ɗan adam ya samu abubuwa guda huɗu, da ya rasa komai a duniya, wallahi sai ya samu komai a duniya kuma ya tsira a gobe kiyama. Annabi ya ce arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Abubuwa guda huɗu duk wanda idan sun kasance tare da kai, duk abin da ka rasa a duniya fala alayka, ka damu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sidqul hadis, gaskiyar magana. In ka tashi magana kai gaskiya. Wani mai magana ya ce ko mai ta ja maka ta biya. Idan kuma kana so ka zama mai gaskiya, to ka zamanto duk magana da za ka sai ka tantance ta inganta. In kuma kana shakku to kai shiru. Annabi ya ce man samata naja, duk wanda ya shiru ya tsira. Sannan annabi ya ce kafa bil mar'i kadhiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum ƙarya ya ba da labarin duk abin da ya ji. Irin wannan ne ke faruwa, kaji mutum ya ce a gari kaza an yi kaza ko an yi kaza, sai wani ya maida mai martani har rigima ta biyo bai. Na farko gaskiyar magana. Na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hifzul amana, kiyaye amana, amana tsakaninka da Ubangiji, amana tsakaninka da bayin Allah. Kaga ilimin nan da Allah ya zaɓe ka ya baka abin da baya karewa, kai in ma kana ba da shi karuwa yake, yazidu bi kasratil infaqi minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Akwai warinka, akwai na sama da kai, amma Allah ya baka gadan annabawa su bai ba su ba. Wannan ka sani cewa amana ce. Na uku da annabi ya ce idan ka same shi ko mai ka rasa a duniya kar ka damu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce husnul khaliqa, ya zamanto kana da kyawawan halaye. Allah ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam falala, ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Sannan ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Na huɗu shine na ƙarshe, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iffatul mat'am, mutum ya zamanto mai kamun kai wurin abinci. Abincin da zaka nema ka yi haƙuri da halal. Allah bai taɓa sanyawa ba duk faɗin Najeriya sama da mutum miliyan 200. Ba mutum ba, ba za ka je ka isko kare ya mutu akan juji saboda yunwa ba, barantana mai sallah da azumi Allah baya ƙyale shi. Amma menene yasa ɗan adam yake jin tsoro? Talauci, talauci. Wallahi zaka isko talaucin galibana a bakinmu ne da kuma zuciyarmu, amma a zahiri babu shi. Allah ne ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fasha. Amma mai arzitawa shine ar-razzaq. Me ya kamata kai domin Allah ya arzita ka? Shine abu ɗaya tallin tal, shine ka tsoraci Allah. Ta ga ina arziki zai zo? Ta ga wurin Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kira na zuwa ga almajirai ƴan uwana da kuma iyayena da kuma malamai shine magana Imamul Jurjani da ita zarifi yake cewa walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahum walau azamuhu fi nufusi la uzima walakin ahanuhu fahana wa dannasu muhayyahu bil atma'i hatta tahajjama. Ni almajiri ne, malamai sun fassara. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa Sheikh Muhammad Thalis, Allah mana suke saka mana alkhairi bisa wannan gwalagwalan kalmomi da kuma cike mana da kai da jawami'ul kalim, hadisi na Manzo sallam wanda ya game mana wannan rayuwar gabaki ɗayan ta. Matukar mutum yana so ya zauna lafiya a wannan rayuwa. Allah ya ƙara tsarkake mana zukatanmu.
Kafin a kira malami na gaba, a ɗazu Profesa Muslim Ibrahim ya roƙe da akan roƙi shi abokina Sheikh Salisu Garba akan gobe a halarci wani gagarumin wa'azi da za a yi a Kano a masallacin Masjid Usman bin Affan, kuma akan maudu'i da ya shafi kyautata alaƙa da kuma korar shedan a cikin alaƙoƙi na addini da malanta tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Wanda gobe za a gabatar da wannan karatu bayan magariba. Ya ce in gaya masa, don haka ina sanar da kai a nan a gaban jama'a. Jama'a ku bi Sheikh Salisu Garba gobe in Allah yadda za ku ji ƙarin bayani da ƙarin sharhi a kan wannan magana ne bayan magariba daga masallacin Usman bin Affan. Allah ya kai mu gobe.
Malam, wannan an ma shan kai. Sheikh Salis, sai kai haƙuri. Wannan bishara da yawa ƴan uwa, na san Allah da ba ta fi haka nan ba. Eh, muna fata Allah ya baka ƙarfin wannan. Mai wa'azi na gaba shine sanannen malamin nan da ake masa laƙabi da likitan zuciya, Sheikh Yusuf, Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum. Ɗan uwa ne da abokin dawa ne. Da Allah.
Saurara yadda aka yi wajen sun tsakanin Allah ya rage. Na zuwa ma halarci karatun da aka shi a masallaci wajen daɗi, zuciya ta ji fari irin wannan majalisun. Ya nuna gaskiya yan uwa malamai suke karatu a wannan masallaci sun yi abin da ya kamata da girmama masallaci. Ba wannan ikon ana lacca ko wannan harkar iwace-iwacen da wannan da sauransu. Ala mu ci gaba da lazimtar wannan ladubba a masallaci. Sai wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa waɗannan ni'imomi da ya ni'imtar da musu. Alhamdulillah. Waɗannan fiskoki masu albarka, muna roƙon Allah ya haɗa mu da su baki ɗaya a gidan aljanna. Mun kusan masu karɓan baki ne. Abin da ya kamata mu yi godiya, mu yi maraba, mu yi kuma fatan alkhairi. Abin da nake so na tunasar da mu guda ɗaya shine amfani da dama. Amfani da dama, amfani da dama. Amfani da dama. Wannan rayuwa da yau muke ciki, dama Allah ya bamu. Wataƙila gobe damar ta suce. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke yawan maimaitawa ga al'ummarsa shine duk damar da mutum ya samu ya yi amfani da damarsa. Dama ce ta rayuwa, dama ce ta dukiya, dama ce ta lokaci. Dama, duk lokacin da ka samu dama ka yi amfani da shi. Duk abin da ake samu a lahira ana neman sa ne a nan. Mutum ba zai mutu a sake ba shi dama ya yi sallah ba. Mutum ba zai mutu a sake ba shi dama ya karanta Alkur'ani ba. Iya abin da mutum ya kalata a nan da shi zai je ya samu sakamako a can. Masu dukiya, ku yi amfani da dukiyar kafin dama ta ƙure. Allah ya ambata a Ƙur'ani wurare daban-daban yadda waɗansu sai an zo ɗaukar ransu sai su nemi a ƙara musu dama don su yi amfani da dukiyarsu. Waɗansu imani, waɗansu ɗabi'u masu kyau, waɗansu hakkokin da yake kansu. To wannan rayuwa da yau muka wayi gari a cikinta, wallahi dama ce. Wadda yau ɗin nan aka sa shi a kabari shine zai san dama ce mafi tsada lokacin da yake rayuwa. Yau duk abin da ke kan mutum zai iya gyara shi, ya kyautata shi. Duk abin da ke kan mutum, bawa zai iya gyara shi, ya kyautata shi. Saboda haka mu yi amfani da damar mu, mu yi amfani da damar mu. Allah ya muku albarka. Wannan aure Allah ya sa albarka cikinsa, Allah ya sa zaɓin Allah ne. Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya sanya alkhairi a ƙasarmu da rayuwarmu da zuriyarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu
Mala ya yi amfani da damarsa.
Sai dai malam ban ga man sagir ba. Ya man sagir. Alhamdulillah, Allah ya saka mana alkhairi. Kuma malam ya mana wa'azi, ya kuma yi aiki da wa'azin.
Ya yi amfani da
Shi ya fara ɗabbaka shi, ya yi amfani da damarsa don minti 3:30 kacal ya yi. Ya kuma isar da kalmomi gaskiya masu tasiri, don da dama ake yin komai. Bana kuma ta zo sau ɗaya take maimaituwa, sau ɗaya take zuwa. Suna faɗa dama ba ta ɗaiɗai ne a duniya mutum Allah ke maimaita masa dama sau biyu. In ya baka ita ɗayan nan baka yi amfani da ita ba, ta wuce shi kenan ko za ta tafi. To ba ka gaskiya na ba ƙaramin wa'azi ma ne mana ba, Allah ya saka masa alkhairi. Wanda za mu saurara na gaba shi ne ɗan uwa Fadilatu Sheikh Abubakar Muktar Alƙali Yola. Malam Abubakar yana da wakfa gaskiya da 'yan Bauchi a Jami'ar Islamiyya ta Madina. Ɗan wani da mun yi rayuwa da shi a Kano, ya yi zama makota na unguwarmu. Shi ne da Allah ya masa baiwawaki na ilimi da tawazu. Sannan kuma haka ya ce, a ruwanka wannan. Aka bari sai a lokacin ba tukunna. Wannan lokaci ne. Malam ya yi tasiri gaskiya a rayuwar ɗalibai da suke 'yan asalin jihar Bauchi a Jami'ar Islamiyya ta Madina. Sai dai zama kamar gaskiya shi ne alƙali nasu, mai musu faɗakarwa da sauransu. Ba ma har 'yan Bauchi, har 'yan ragowar jihohi gaskiya suna zuwa suna amfani da haka. Gaskiya lamari Akwai abubuwa da yawa na ribar, kuma abin da ya burge wannan alaƙa da wannan danƙon zumuntar ya ci gaba da wanzuwa har yanzu. Yana ɗaya daga cikin da ba zan ce babu ba, amma alhamdulillah a jihohin da za ka ga ana samun irin waɗannan wanda jagorori ne suna sun yarda sun karɓi girma suna jagorantar ɗalibai a wannan jiha. To malam gaskiya har yanzu wannan Allah ya wanzar masa da wannan abin. Da haka abu ne wani masu kasa da Bauchi, idan na taɓa zuwa har alƙali garin gidan mahaifinsa, na taɓa zuwa mu je mu ta'aziyya lokacin da Allah ya ɗauki ran mahaifiyar. To da haka babu mamaki gaskiya. Babban abin jurewar da shi ne jurewar da ya yi, ya iya haƙuri da tafiya da ɗaliban gaba ki ɗaya aka tafi aka ɗinki aka zama ɗin tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Wanda kuma wannan shi ne dama amfanin karatun da aka yi. Na masa kewa kwa kashi ya sanya wa rayuwarsa albarka. Malam, kana da minti 5 kacal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, a gaskiya ni ban taɓa ma yin wa'azin minti 5 ba. Shi yasa masu tsaya minti 5 ɗin ma har burge ni suke yi. Akwai wanda ba su zo ba, ai masu biyar biyar ko biyu ko uku sai ka haɗa min da naka. Eh, cika da su. Abin da ya haɗa mu a nan shine taya ɗan uwanmu Dr. Ibrahim Disina murna na aurar da ‘yarsa da ya yi, wanda muke fatan Allah ta'ala ya sa albarka a cikin auren, ya ba da zaman lafiya, ba da zuriya ta gari. Kuma kamar yadda ‘yan uwa suka ce, gaskiya wannan auren ya haɗa zumunci sosai, kuma dukkaninmu muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske. Akwai ‘yan uwa da wasu kan ma ƙila tun da aka bar jami'a ba haɗu ba sai a yi. To Allah ya saka masa da alkhairi. Dr. Ibrahim mutumin kirki ne, jarumi ne, bawan Allah ne, mai tsayuwa ne wajen hidiman al'umma. Sai dai matsalarsa guda ɗaya ne wanda kuma ba zai iya goge ta ba. In za ka yi mu'amala da shi a haka sai dai ka yi, sai dai ka yafe masa. Shi dai shi Babarbare ne. Saboda haka bawan Fulani ne, shi ne kawai matsalarsa. Saboda fatan Ubangiji ta'ala ya saka da alkhairi. Abubuwan da ya kamata faɗa suna da yawa, kuma minti 5 har sai na rasa me zan faɗa ma, kamar yadda wani yake cewa takatharati suyudu ala khurashin wala yadri khurashu ma yasidu. Ya je farauta ne ga nan barewa, nan gada, nan zomo, nan kaza, dabbobi ne da zai farauta, sai rasa ma wanne ne zai kama a ciki. To amma dai abin da ake magana a kansa shine magana akan haɗin kan malamai da taimakekeniya tsakanin malamai, a daina samun matsaloli a tsakanin malamai. A gurguje, abu na farko da mutum zai sa a ransa shine duk wanda Allah ta'ala ya bawa ilimi, ko mu ce wani abu na ilimi ko da ɗan kaɗan ne, ka ɗauke shi da daraja. Saboda abun nan gado ne na annabawa. Ya ɗauki wani abu ne mai daraja, kuma aikin da yake yi aikin annabawa yake yi. Idan duk wani mai ilimi yana da ƙima a wurinka, to za ka zauna lafiya da shi. Ko da a ce kana sama da shi da ilimi, matuƙar ya tsaya a kan iya abin da ya sani, to ka ɗauke shi da ƙima da daraja. Kuma kai da kake ganin kana da ilimi sama da nasa, kai ma akwai wanda yake sama da kai. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Wa qul liman yadda'i fil ilmi ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashya'u. Saboda haka kai ma ɗan kaɗan ka sani, abubuwa da yawa baka san su ba. Saboda haka akwai buƙatan wannan. Sannan abu na biyu, abin da zai ƙara wato samar da haɗin kan shine kamar idan akwai zumunci, za ka shiga sabgan mutum, shi ma zai shiga sabganka. Zai kira ka ku gaisa, shi ma ka kira shi ku gaisa. In yana buƙatan taimakonka, za ka masa. Ko da bai roƙe ka ba, ko shakka babu zai ji yana son ka, kai ma za ka nuna kana ƙaunansa. Kamar yanzu da ake faɗa masu hannu da shuni, da za a ce idan mutum ya kuskure cikin malamai, wani zai ɗan kira shi masa nasiha, ɗan ɗauki ɗan ɓoye da irin wannan waƙar bari nan na Dr. Ibrahim, ka ba shi ko ƙwaya biyu ko uku, ka haɗa masa da 100,000 kuɗin ɗinki. Ai gobe in ka ce kana kiransa za ka masa nasiha, a guje zai zo.
Amma kai kaɗai kana ci ba ruwanka da sauran, kaga dole za a samu matsala. To sannan abu na biyu shine a ajiye hassada a gefe. Wannan akwai shi a cikin malamai, kuma har ya shahara ma ana cewa wai girman kai na masu mulki ko hassada kuma na malamai. Ba wai babu shi ba ne, sai dai kawai mutum ya danne ya zama bai yi hassada ba. Amma tabbas akwai hassada. To shi matsalan hassada ba wai da shi kake jayayya ba, kana jayayya ne da Ubangiji subhanahu wataala da ya bashi wannan matsayi. Wallahi zaka iya fin mutum ilimi da fahimta, amma kuma ya zo ya fi ka karbuwa, ya fi ka karbuwa wajen al'umma, kai ya fi ka amfani ma wajen al'umma. Me yake da shi? Yana da fasaha ta magana, zai yi magana dalla-dalla yadda za a gane. Mu ba wani ilimi muke da shi masu zurfi ba, amma Hausar da yake koyar ta muka yi, ni ba fulatani ne. To zan yi Hausar sai ni dinga yin ta dalla-dalla yadda za ka gane. To sai wani sai ya ɗauka cewa ko na fi wasu ilimi. Saboda haka bayani ne ko fasaha ne ko iya tsara abu ne, to sai ka bar shi bai wanda Allah ya masa kenan, shi kuma zai isar da saƙon fiye da a ce in kai ne ka isar da saƙon. Shi yasa akwai wasu laccoci da Malam Jafar Allah ya ji kansa ya maimaita wanda wasu suka yi, saboda sun yi bai ta tasirin da ya kamata laccan ta yi ba, shi kuma sai ya maimaita ta don ta yi ta yi tasiri saboda fasahan da Ubangiji subhanahu wataala ya bashi. Akwai wanda suka fi shi ilimi a yanzu a cikin masu da'awan mu, amma Allah ta'ala ya saƙon baya isa kamar yadda shi ya isar da shi. To saboda haka sai ka sallama, kowa ya ba da gudunmuwa ta ɓangaren da Allah subhanahu wataala ya fore masa. Amma ya halatta kai gidda. Menene gidda? Shine kai burin Allah ya baka ilimi irin na wani, har kai addu'a ma sai kaga Ubangiji ta Allah sai baka kila fiye da na wani. Amma ka daga hannu yau ka ce Allah ka ban ɗaukaka irin na wani, gaskiya da kunya. Ko ka bani jama'a irin na wani, duk wannan ba shi ba ne. Amma ilimi zaka roƙa. Wannan shi ake cewa gidda. Hassada kai burin abun ya gushewa wanda yake da shi, ko kuma kai kiyashi baka son ma ya samu. To wannan dukkaninsa cuta ne wanda tana taba addini. Manzo sama yana cewa dabba ilaykum da'ul umami qablakum alhasad wal baghdha wa fa innaha halika la aqulu tahliqu shar walakin tahliqu ad-din. Cututtukan wanda suke gabanin ku sun yi tattaki sun shiga cikin ku, shine hasada da kiyayya. Yace kuma su ne masu aski. Askin me suke? Yace ba ran ce tana aske gashi ba, tana aske me addini. So da haka kai akan kanka in kana son addinin ka yi kyau, dole ya zama kana da salamatu sadar, baka kullace kowa a zuciyanka ba. Duk abin da bai wanda Allah ta'ala ya wani ka sallama Allah ne masa ya ga ta dace da shi ne. Kai ma kana da naka baiwan wanda wani kuma bai da irin wannan baiwa din. Ka dinga kallonsa a matsayin mai isar da saƙo na Ubangiji subhanahu wataala. Ka dinga kallonsa a matsayin mai aiki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda manzon sa ya fara yi ne shi kuma ya tsora akai. To idan kana kallonsa irin wannan kallon, ba za ka masa hasada ba, ba za ka yi masa kiyayya ba. Idan yana da kurakurai wanda ba su taka kara sun karya ba, ba za su dame ka ba. Wanda ko suke masu muni za ka kira shi ka masa nasiha. Amma in za ka masa kallo a matsayin shi bai isa ba, ko kuma Allah masa wata ɗaukaka kai ne ka cancanta, to abinda ba laifi ba ma za ka ɗauke shi laifi ne. Sun ce wa ainihin rida an kulle aibin kalilatun kama anna aidan suqdi suqdil masawiya. Wato in kana kallon mutum da kallo na gamsuwa, ka yadda da shi kana son sa, to kurakuransa ma ba za ka gani ba. Amma in kana fushi da shi, to abinda ba kuskure ba ne ma za ka iya ɗauka kuskure. Sannan da yawan mu akwai waɗanda suke ganin malamin kuskure suke, kuma ba kuskuren ba ne, rashin fahimta ne. Kai ne baka fahimci bayaninsa ba. Wataƙila uslubin da ya amfani da shi wajen isar da saƙon ba wanda ya dace ba ne, sai ka ɗauka cewa kawai ai shi ga shi ga shi ga abin da ga irin aƙidansa. Kamar yadda ya faru da Imam Bukhari, ya ce lafzi bil Qur'ani makhluqun, ina nufin talaffuzin da yake na Alqur'ani, karantawan Allah ne ya halice shi, amma Qur'ani ba abun halitta ba. Sai aka ce ai ya ce Qur'ani abun halitta ne, duk ɗalibansa suka watse masa, sai Imam Muslim shine kawai ya tsaya a wurinsa. Saboda haka dole a dinga ba da uzuri. Wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatu min al-fahmi saqim. Da yawa zaka aibanta magana ingantacciya, amma matsalan ka baka fahimta ba. Saboda haka sai ka ce wane me kake nufi da ka faɗi maganan nan, me kai in yi manufa ce mai kyau, sai ka ce to salon da kai amfani da shi na magana ba za a fahimce ka ba, ka je ka gyara. Shikenan in ya gyara magana ta ƙare. In kamar raddi wannan ka zama abokin faɗansa kenan. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu yi dawar mu tsakani da Allah, mu taimaki juna, ya zama akwai zumunci a tsakaninmu.
Mu Ahlus sunna masu kira zuwa ga tauhidi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu zama ƴan uwa gaba ɗaya domin saƙon ya fi isa kuma a gamsu da mu. Sunna TV ta haɗa mu, Africa TV 3, Misal TV, Manara TV, gashi nan dai da sauran abubuwa na social media. Arzikin da Allah ta'ala wa Ahlus sunna shine ba waɗanda da'awarsu take yawo kamar nasu. Wani in yayi sai dai ka tobara yayi a zo a yada, amma ba abun arziki ba, sai kaga ko ina ya kaɗe duniya. Amma su kuma karatuttukan su ne Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, shi ne yake yaɗuwa. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya ƙara tabbatar da mu akan wannan. Allah ya sa wannan auren albarka, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ni dan Bauchi ne, duk wanda ya zo nan ya zo wurin mu ne, bakon mu ne. Ya faifana law zurtana la wajadtana nanu dhuyuf wa anta rabbul manzili. Kuma duk hasadan da ake maka, to kai ka kai ne ake maka hasadan, karkarama, kar kai raddi, don da baka kai ba wallahi ba mai maka hasada. Wa shakauta min zulamil wushati wa lam tajid za sudadin illa usiba bi husadi, ma zilta ya sibdal kirami muhassadan wattafi'ul miskinu ghairu muhassadi.
Dama ka ce baka iya mutum ba ka iya wa'azi da mutum ba. Allah ya saka da kai mana. To abubuwa ne suna ta ja, alhamdulillah. Yanzu kaga mun samu albarkacin wa'azi wajen mutum 15 zuwa 16. Mai wa'azi na gaba zai kira da kuwa القارئ المقرئ الشيخ الدكتور محمد جميل سايس، kuma masanin Qur'ani ne, ya masa ilimi da bai baki da dama. Sannan kuma yana daga cikin abubuwa da Allah ya azurta mu samun jami'ar musulunci ta Madina tare da shi, haka muka tafi yawa kuma muka dawo. Da ɗan da tafsira ya kuma ya bar mu ya ke tsaya yi masters da PhD a can. Amma ɗan da tajiri ina cikin wanda tare muka tafi shi jirgi ɗaya kuma muka tafi har PhD aka faɗa Allah ya azurta mu da wannan baiwa. Na Allah ya wafaka shi ya sanya albarka a rayuwarsa. A sai da abubuwa sosai da zai faɗa a kan Dr. Ibrahim Disina, amma yanzu ba lokacin su ba ne. Da za a yi duk abu da an tuno abubuwan da suka faru a baya na jin daɗi da murna, yanzu kuma za mu saurari kalmomi da za su amfana da al'umma ne gaba ɗaya. Da ya taɓa da shuwar mata.
Me yasa kuke ta mun kashe ni, ba kwa son faɗi sirrin ku? Da zan taso, Dr. Disina ya ce, to dan Allah wancan maganar kar a bayyana. To yanzu a bayyana ko a shi?
A kana bayyana.
To dama maganganun sun kai biyar, bari in faɗi ɗaya. Yawwa. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad. Wato Dakta ya shigo. Wato rayuwar makaranta rayuwa ce mai daɗi. Za ka san abubuwa na mutum na rayuwarsa ta kusa, lungu da sako. Mun yi rayuwa da Dr. Disina, rayuwa mai sanya farin ciki. Ɓangare ɗaya da na ce zan faɗa, zan faɗi guda biyu a taƙaice. Ɓangaren farko, abin da ya shafi karatu. Shekarar mu ta biyu a jami'a tana daga cikin shekarar da ta fi albarka a rayuwarmu. Ni dai har yanzu ban ƙara samun irin wannan shekarar ba a rayuwata. Kuma da mun ci gaba da abin da muka dasa a lokacin a shekarar mu ta biyu, da mun zama malamai. Daga cikin abin da muka yi, mun yi haddar Alfiyatul Suyuti, Alfiyatul Iraqi, Bulughul Maram, mun karanta Jami'ul Ulum wal Hikam, Zadul Ma'ad, duka mu uku mu huɗu tare, wanda tare da karfafan juna. Abinda bana mantawa, har sai da muka yi ma juna alkawari cewa duk inda mutum ya ga baiti huɗu ko ya ji, to ya haddace. To kuma sai da muka shekara a haka. Da yawa daga cikin baitocin da ni nake tunowa yanzu a rayuwa na wannan shekara ta biyu ne, 2001 ina jin kenan. So rayuwa duk in aka tuno da wannan muna jin daɗi. Allah ya ƙara mana albarka. Abu na biyu a gurguje shine ba wannan karatun kawai ba ne, a akwai karatu ta ɓangaren soyayya gaskiya duk an yi.
Yawwa, sosai. A lokacin ana shirin aure, akwai mai rubuta sunan budurwar a kan rigan shi, akwai masu baitoci, akwai masu yawwa, akwai emotional analysis da ake yi. An zo, to kai me ta ce maka, kai me ta ji, sai a zauna a tattauna a fitar da abin nan. Allah ya samu dace. A daga cikin abin da yake taimaka ma zamantakewa ta daɗi a sahar ilimi, ko ma wace sahar ce ba ta ilimin ba da sauran rayuwa, shine al-i'tirafu bima inda al-ghairi min al-fadl. Yarda da baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma waninka, ko mun kankantar wannan baiwar, da kuma ka yi ƙoƙarin amfanuwa da wannan falalar. Wannan saƙon an dunkule shi a cikin faɗin Allah subhanahu wata'ala: wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i. Annabin Allah wanda yake da tsarki da martaba, amma yake cewa wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan. Da wani ne sai ya ce, a'a ya Allah, ni a sanya mun fasahar kadai wacce Allah ka ba Haruna, to ka bani fasahar in je in isa. A'a, ya ce wahlul uqdatan min lisani, amma kuma wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan, a gyara mun nawa kuma a hada ni da shi ya Allah. Shi yasa magabata suke cewa babu wani da ya taɓa ma wani kyauta a rayuwa ta yau da kullun irin kyautar da Annabi Musa ya yi ma dan uwansa Harun na roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bashi manzanci. A irin wannan abun na yadda da falalar mutum da baiwar da Allah subhanahu wataala ya masa, ita ce mu'amalar da ta bayyana tsakanin al'imamu Shafi'i da al'imamu Ahmad. Dukansu kowa ya faɗi wasu kalmomi waɗanda ya kai a rubuta su a goshin tarihi saboda darajarsu. Aka tambayi Shafi'i, me sirrin ziyartar juna da kuke yi, kaje ya zo, kaje ya zo, kaje ya zo? Sai Shafi'i ya markaɗe amsar a cikin baiti, yake cewa qalu yazuruka Ahmadu wa tazuruhu, qultu al-fada'ilu la tughadiru manzila, in zarani fa bi fadlihi aw zurtuhu fa li fadlihi wal fadlu fi al-halayn la. Kun ga wannan yake nuna matuƙar tabbatar da matsayin Ahmad da darajarsa a wajen Shafi'i. To shi kuma Ahmad da aka tambaye shi akan falalar Shafi'i me yake cewa, sai aka dace da lokacin Shafi'i bai da lafiya, sai ya ziyarce shi domin ya duba shi. Sai Ahmad yake cewa maridal habibu fa'uttu famaridtu min huzni alayhi. Ku ji abin da ya ce, masoyi yayi rashin lafiya, sai na ziyarce shi in duba shi, famaridtu min huzni alaihi, saboda yanda na ga rashin lafiyan shi sai ni ma ciwo ya kama ni. Sai ya ce bari alhabibu, masoyi sai ya warke gobe, fa'adani, sai ya zo ya duba ni, ko fazara ni, sai yake cewa fabaritu min nazari ilai, da na kalle shi na ga ƙaunar da take cikin fuskarsa da idanuwansa, sai na samu warkewa daga damuwar da nake da ita. Wanda wannan jama'a ba yadda za a yi a same shi sai an samu wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Malaman tafsiri suka ce meye sirrin da yasa Allah ya rufe wannan ayar da siffofi guda biyu, ra'ufun rahim, siffofi na jin kai? Ashe daga cikin jin kan Allah gabawa, Allah ya taimake shi zuciyar shi ta zama fara ga ɗan uwansa. In kuma ya ɗauki nauyi na baƙin ciki da jin hasada da sauransu, to ya ɗora ma kansa damuwa ne da kunci da zai ta shan wahala shi kaɗai. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara albarka a cikin rayuwarmu, ya azurta mu da farar zuciya da yarda da dukkan matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya ba kowa, kuma ya taimake mu wajen taimakekeniya tsakaninmu da tabbatar da duk wani alkhairi da isar da shi ga 'yan uwanmu har mu koma ga Allah muna masu neman yardarsa shi kaɗai, muna masu miƙa wuya gare shi. Zan rufe da riwayar al'imamu Malik da ya ruwaito daga Abu Idris al-Khawlani, yake cewa a gurguje wata rana ya shiga masallacin Dimashq, sai ya ce fa'ida fatan barraƙu thanaya, sai na ga wani saurayi mai cika fuska, mai karisma, mai annashuwa da walwala.
Yake cewa sai naga mutane sun taru, in sun yi, in wani yana da tambaya ya je ya tambaye shi, wannan ya zo, wannan ya zo. Sai yake cewa wai waye wannan? Sai yake cewa Mu'adh bin Jabal kenan. Sai ya ce to gobe in Allah da zan zo da wuro in matsa kusa da shi domin in faɗa masa wani sabo. Abu Idris al-Khawlani gobe da ya zo sai ya tarar da Mu'adh bin Jabal ya riga shi zuwa, ya tarar da shi yana sallah. Sai ya tsaya a kusa da shi yana sallamewa, sai yake cewa wallahi inni la uhibbuka fillah. In ji Abu Idris al-Khawlani, wallahi ina son ka dan Allah. Sai Mu'adh ya ce Allah da gaske? Ya ce da gaske, da gaske har su. Sai yake cewa na ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana cewa wajabat mahabbati fil mutahabbina fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutabadilina fiyya wal mutazawirina fiyya. Duka wannan yana nuna muhimmancin ƙaunar juna dan Allah, kamar yadda dai muka haɗu domin taya ɗan uwanmu wannan murna da ta same mu gaba ɗaya. Allah ya samu dace. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ina godiya sosai, na ci masa dazu kuma gaskiya mai daɗi ce.
Malam ya hau mai ke sai ga isowar Fadilatul Sheikh Alama Fadilatul Sheikh Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, Allah ƙara masa lafiya. Tare da shi akwai babban malamin Fadilatul Sheikh Imam Dr. Muhammad Suleiman Adam Jos kuma Sultan Bello a yanzu. Akwai kuma Fadilatul Sheikh Ɗauka da Muhammad Rabi Umar Musa Rijiyar Lemo, dole ya biya ko sai kuma Sheikh Muhammad Khamis Al-Misri, shi ma tun da muke maka ba an ta kiran ka an ta sa kuwa ana ta wannan sai zana maka ke maka kasuwa. Kaga ba ta ɓata lokaci wani kuma Sheikh Muhammad Khamis Al-Misri da zai da tuba ma abin da ya samu ko minti 2 ne zuwa minti 3. So da Allah sa mutane za ka zo kuma ya zama an samu jiki duk da ba jiki wani da kana tafiyar kana cikin tawagar babban malamin mu da ka wannan duk ba wannan kana da uzuri.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. يا رب بك أستجير ومن يجير سواك، ارحم ضعيفا يحتمي بحماك. يا رب قد أذنبت فاغفر زلتي، أنت المجيب لكل من ناداك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To ni zan yi ta wani mai hikima da ya ce takatharat riba'u ala kharashin fama yadri kharashin ma yaqulu. Wato na zo na san duk kusan an ci an siɗi. To amma idza jaa ma la budda minhu fa marhaba. In ya zama na ba yadda za a ce din kuma, to sai kuma a ce abin da ya samu. Idan muka duba wannan taro mai albarka na ɗan uwa Dr. Ibrahim da Sinna, Allah ya ƙara masa lafiya. Wato za mu ɗauki wani abu daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kaga yau wannan gari na Gwallaga garin Bauchi ya tara malamai daban-daban. To kuma da taron siyasa ne kuma 'yan siyasa zaka gani, kuma da taron mawaƙa ne kuma haka mawaƙan zaka gani. To wannan yana nuna mana cewa turbar da mala yake a kanta insha Allahu turba ce da ya kamata don mu yi kwaɗayin tabbatuwa a kanta, kuma mu yi ƙoƙarin fatar haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala a kanta. Saboda kaga malamai wasu daga cikin garin Bauchi, mu mun zo daga Kaduna, wasu daga Kano, haka dai, ya'ani min kulle saubin wahada. To Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya sanya ma wannan aure albarka kuma ya ba su zama lafiya. Na san da yawa akwai matasa waɗanda yake suna yunƙurin su ma su samu irin wannan. To Allah subhanahu wata'ala ya kai da mu ga harawa kuma ya ciye burgima. Tammal kalamu wa rabbuna mahmudu wa lahul makarim wal ula wal judu wa ala nabiyyi Muhammadin salawatu ma la qamariyun wa awraqahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi Allah ya saka alkhairi wanda take tace kalmomi. Na zo kuma ta ba lokacin da na zo na zauna bayan ɗan uwa da bayan ɗan uwa Sheikh Alƙali Sheikh Abdul Basir, Isa Anguwar Mai Kawo ya bar wannan wurin zama. Cikin abin da nake faɗa game da rayuwarmu da shi Dr. Ibrahim Adam Sina, cewa na gaya muku akwai ɗan uwa wanda mai gidanmu ne a jami'a Madina yana gaban mu. Haka ne ko? Wanda ɗan uwa Dr. Sina yana ɗaya daga cikin ɗakinsa yake zuwa ya saɗaɗa ya ji yana da abinci ya ci. Ɗan uwa Dr. Muhammad Rabi Umar Musa Rijiyar Lemo ya riga mu zuwa jami'ar Madina da shekara 2. Da muka je yana cikin yan uwa da muka amfana da su. A ciki akwai Dr. Sina. Daga ba zai iya zo a wannan munasabar a ce ya yi shiru ya gimtse ya zo bai ce komai ba. Daga yana da kyau ɗan uwa suna da kishirwar jin abin da za ka tofa. Amma a yi irin ta Dr. Jamilu a sirranta wasu abubuwan ba za su faɗi ba gaskiya a nan. Da haka yanzu da faɗi abin da zai amfana da al'umma, wasu abubuwan kuma da suka shafi wannan daga baya wannan ayi su insha Allah. Ɗan uwa, kana da minti 5 saboda yanayin lokaci an taƙaice su zuwa minti 5 5. Fadal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba dan haka tsarin ya taho ba, ana kiran kowa ya zo ya gaisa da mutane, da ba buƙatar sai na zauna a wannan waje. To amma tunda haka tsarin yake, to muna fatan Allah ya sanya albarka a ciki. Muna addu'a ga amarya da ango, Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure nasu, ya ba su zurriya ta gari, duk wani abin da kuma yake na fitina Allah ya kaɗe. Allah ya sanya albarka a cikin gidajenmu gaba ɗaya. Ni abin da zan faɗa, wannan yana nuna mana girma na wannan addini na musulunci. Kuma dama ɗaya daga cikin abubuwan da musulunci ya karantar da mabiyansa, ya ɗora mabiyan shi a kai, akwai ‘yan uwantaka. Wadda ‘yan uwantaka ta musulunci ba ruwanta da nasaba, ba ruwanta da gari, ba ruwanta da sana'a. Kalmar shahada, kalimatu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ita take haɗa mutane ta ɗinke su. Duk wani abu wanda zai zo bayanta to ba zai zama ya sha gabanta ba, ita ce jagora, ita take tafiya. To wannan haɗuwar da muka yi tana gwada mana haka. Kuma daga cikin abin da ake samu na falala idan akwai soyayya saboda Allah, akwai samun a san Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana Allah yana son bawa idan yana ƙaunar ɗan uwansa saboda Allah. Game yadda ya inganta cikin Sahihu Muslim, wani mutum ya kama hanya zai je ziyara. A hanya sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa mala'ika, ya aiko masa mala'ika, bai san mala'ika ba ne. Mala'ika yake tambaye cewa ina za ka? Ya ce ai zan ziyarci wani ɗan uwana a kan hanya, zan ziyarci wani ɗan uwana a wannan gari. Ya ce kana da wata ni'ima a gurinsa da kake samu ko kake ririta ta ko wani dalili da wani abin da za ka samu za ka je? Ya ce a'a, ghaira anni ahbabtuhu fillah. Kurin ne ina son shi ne dan Allah. Sai wannan mala'ika yake ce masa to ni manzo ne daga Allah, ni mala'ika ne. Allah yana son ka kamar yadda kake son wannan bawa nashi. Kun ga wannan yana nuna mana falalar soyayya dan Allah madaukakin sarki. Sannan ga hadisin mutane bakwai da Allah zai wa inuwa ranar da babu inuwa sai tashi. Daga ciki akwai rajulani tahabba fillah ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutane biyu da suke soyayya dan Allah madaukakin sarki suka haɗu saboda Allah kuma suka rabu akan wannan. Ma'ana har mutuwa ta zo ta same su suna kan wannan soyayya saboda Allah madaukakin sarki. To don haka mu daɗa riƙe wannan ƙauna da soyayya tsakanin junanmu, mu taimaki junanmu, mu yi wa junanmu uzuri, mu ƙarfafa junanmu, sannan mu haɗu wajen bin Allah Maɗaukakin sarki. A wannan shine kalmomin da zan faɗa, kuma Dr. Ibrahim ya ce in yi shiru kada in ce komai. To na san kila Dr. Umar Dokaji ya zo ya faɗa abubuwan da ya kamata a faɗa. Ubangiji Allah ya sanya albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To Allah ya saka alkhairi. Allah shi ta malam, Allah ya albarkaci wannan majalisi da malamai tunda aka zo bayan sallar magariba zuwa yanzu da Dr. Rabi ya bar kujerar nan, malamai 16 ne suka ɗauka albarkacin bakin su.
Wanda alhamdulillah gaskiya Allah ya sa ya wannan majalisi albarka. Muna fatan Allah ya sanya albarka a wannan aure da aka yi. Yanzu ina ga tunda ɗan jima ana wannan, akwai ɗan uwa Dr. Abdullahi Lamido, Abdullahi Abubakar Lamido, yana da ta cewa, amma shi sai ya ɗauki wani salo na daban. Dan wasu sun yi maganganu, amma shi sai tarkaice maganganunsa a waƙa. A waƙe, da akwai wata tsakanin waƙe da waƙa. Yanzu malam ya gyara ko da mulkun da suke za mu ba ka. Haka Abdullahi Abubakar Lamido, bismillah, ka zo ka tofa albarkacin bakinka inda Allah ya sayi maka dan ƙara nishaɗanta mana wannan majalisi da waƙe mai ma'ana. Muna fata Allah ya wafaka ka ya dace da kai. Dokta yana yin cin aminan Dr. Ibrahim Disina gaskiya sosai. Wanda ya san Dr. Disina ya san shi, ya san alaƙarsa da Dr. Abdullahi Abubakar Lamido. Bisa shi ma ya ga bayan za a yi irin wannan zama na alkhairi na yan uwantaka na zumunci ba tare da gaskiya ya ba da gudunmawarsa ba. Allah masa bai wa wanki ya gabatar da abubuwa sosai. Duk yadda yake MSS a Najeriya ya san irin tasiri da bawan Allah nan ya yi a MSS ta Najeriya. Kuma wanda alkhairi har yanzu yana bin sa. Insha Allah ta'ala ma sai albarka, Allah ya ƙara wa mahaifi lafiya. Kuma Allah ya wafaka ka ya daidaita harshen.
Wani riƙe masa.
Professor.
Ba ya amshi.
Bari, bari. To, bismillahir rahmanir rahim. Tunda biki ne na aurar da 'yarmu, 'yar ƙanina, Ibrahimu, to ya kamata in ɗan ce wani abu. To amma tunda malamai sun yi bayanai da ayoyinsu da hadisai, ni kuma dama ɗan boko ne, to ba zan bi wancan sahun ba. Na wannan malamin da yake gefe na ya ce da Allah ɗan rubuta baiti mana, sai na yi guda biyu. To yanzu ban san wanne a ciki biyu zan karanta ba. Ku ban kunne, ku zo ku ji zan yi baiti. Cikin murna ta aure zani zana. Garin ga na Bauchi ya cika ko'inansa, biki na Bashir da Aisha 'yar Disina. Gwani masanin hadisi mai hazaƙa, ƙwararre shugaban TV na sunna. Ƙanina, yanzu kam ka fara girma. Hakika yanzu kan ka kama hanya. Ina so al'ummar da suke wajen nan ku lura da kyau, ku dubi idon Disina. Yana wani murmushi yau tun da safe, bikin nan ya saka shi cikin lumana. Nishaɗi ko'ina ya lulluɓe shi, yana yaƙi yana wani nuna murna. A yau dai Iro girma ta shige ka. Ƙanina, je sahun manya ka zauna. Muna maka addu'a Allah sanya barka ya sanya cikin lumana za su zauna. Mutanen Bauchi sun yi abun bajinta. Hali na ƙwarai na kirki sun ka nuna. Matasan malamanmu da malamansu gaba ɗaya an taho a taya mu murna. Idan kun lura ni ma za ku gane, ina fara'a da jin daɗi da murna. Matasan malamai duka sun halarta, musamman malaman nan 'yan Madina. Akwai Abdallah mai wa'azi da izza, fari na gadon ƙayan nan ɗan garina. Na hango har da baban gwale namu fasihi mai balaga sahibina. Da Dr. Jamilu Sadis mai ƙira'a adibi mai ruwan aya da sunna. Da Ibrahimu Abdullahi namu na lemon rijiyan nan ɗan amana. Da shehin malami Muktar na Yola, faƙihi mai luga mai kare sunna. Da farfesa na Yalwa gwani a boko. Amini na aboki gundisina, ku ban dama na ambaci ɗan garinmu, Umar Dokaji Shehi ɗan Madina.
Malam ya gyara. Ya ce gwani a lauya za ka ce.
Gwani a lauya ƙwarai kuwa. To bari ɗan lauye. Ku ban dama kaɗan domin na lauye. Ku ban dama na ambaci ɗan garinmu Umar Dokaji Shehi ɗan Madina. Ku ce Allahu Akbar ya jama'a. Ku tashi ku jinjina wa malamina. Ku jinjina malami masani murabbi na birnin Kudu, babban malamina. Ƙwararren malami masanin aƙida da ya yi ilimi a can birnin Madina. Ina kuma rijiyar ilimin hadisi.
A wajenmu babban malamina. A kullum Dr. Sani yana da kima cikin ilimi, ya zaɓi kawai ya zauna. Ina roƙon Ilahu ya taimake ku, ya harhaɗa kanku kan hanya ta sunna. Ilahu haɗa mu kan hanya mu miƙe akan sunnar Imamul Mursalina. Amir Lamido ne ya yi wanga baiti, a nan zan dakata na matsa na zauna. Ta farkon kenan. In an ban dama sai in karanta ɗaya, amma dai saƙon iri ɗaya ne.
Saboda goro ne kai ko?
Amma duk saƙon ɗaya ne. Ya ƴan uwa, ku biyo ni ku ɗau bayani. Ya ƴan uwa, ku biyo ni ku ɗau bayanai na. Zan ba ku baitocin ƙauna da soyayya. Harkar biki ta haɗa mu cikin garin Bauchi. Mun zo mu ƙarfafa sunna ce ta soyayya. Aurar da ‘yar Ibrahim sahibin sunna, Shehun Dise na ƙanina wanda bai ƙarya. Lallai ku gane a yau fa ƙaninmu ya girma, kuma ya yi himma ƙwarai a fage na tarbiyya. To za ni ja kunnen ka na ma faɗar yayye, ka bi ni kar ka yi min musu da jayayya. Allahu ya baka falala mai yawa lallai, ka riƙe tawali'u sosai kar ka ja baya. Ka tada Aisha kan tsari na addini, ka ba ta boko da ilimin Islamiyya, ta tashi kan ƙwazo da riƙo da Ƙur'ani, a sifar ta ga iffa kuma ga ta mai kunya. Yau ga shi mun haɗu yin murna garin Bauchi. Allah ka sa musu albarka a zuriya. Harkar bikin nan lallai ta yi albarka, ta tattaro masanan ƙauye da alƙarya. Ga malamai bujumai masana na Ƙur'ani, masana ga sunnar manzo Nura mai shirya. Na hangi injiniyan mu Bashir Aliyu Hanan, shehu na addini masani na kimiyya. Ga Sheikh Shu'aibu sahihainin mu ma ya zo, harka ta haddace sunna ba shi ja baya. Na hangi Barista Ishaqa ma ya zo, ga Sheikh Lawan na Tirayon ya ƙi ja baya. Ga Dakta Ibrahim Rijiyar Lemo, babban ƙwararre akan fanni na tarbiyya. Na hangi shehi gurin tuntuntunin ya zo, gwarzon matasa gwani mai sa su kan hanya. Su malamai fitila ce mai yawan haske, su ne suke yi wa al'ummar mu tarbiyya. Sun ƙarfafe mu akan ƙauna da son juna, sun yo bayanai a fili wanda ba buya. Mu ƙyale cece kuce ko yaɗa ƙin juna, mu dunkule mu riƙe ƙauna da soyayya. Mu daina yaɗa batun gaba cikin juna, mu bar batu bisa sharri ko akan ƙarya. Mu dinga girmama dukkan malaman sunna, don su suke mana allura ta tarbiyya. Sun ba mu ayoyi, sun ƙarfafa mu ƙwarai. Allah ya ba su kason girma na sakayya. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. إنهم لهم المنصورون. وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Dr. Abdullahi Lamin, Allah ya saka mana alkhairi. Ƴan uwana sun za su ga kusa kutan, amma da yake jiya gaskiya an yi baje kolin ilimi a Masjidin Rahma garin wa Sheikh Mallam wanda aka fi sani da Mallam Triumph. Jiya ya yi karatu gaskiya sosai, to shi sa saboda yanayin tsarin tunda ƴan uwa sun zo sai aka gabatar da wanda ba su jiya ba yau suka samu suka yi. Amma duk da haka da Allah za su ɗan uwa Sheikh Mallam da Allah tashi a gaisa da mutane kawai kawai su ganta su ji daɗi. Na biyu su shi ma jiya ya yi baje kolin ilimi gaskiya, babban malamin Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, shi ma jiya ya yi baje koli a Masjidin Rahma. To yau saboda yanayin malaman suna da ɗan yalwa sai aka takaita akan wannan sai amma shi ma gaskiya zan so ya tashi ya gaisa da mutane, mutane su gaishe ya gansu su a zama fati juna fata alkhairi. Sha Abubakar ina kusan dai su ne cikin malaman da suka zo wanda ba mu samu mun gabatar da su ba wanda suka yi jiya. Wanda ya kamar ya fita. Sannan kuma a wannan majalisi namu akwai shugaban majalisar malamai na ƙungiyar jama'a ta biya wa kamar suna na wannan jiha ta Bauchi mai tare da barka dama da gabatar da shugaban ƙungiya na Bauchi, jihar na jihar Bauchi, Professor Ibrahim Malaki. Muna tare da shugaban majalisar malamai tun magariba tun safe shi ma ya mata wace ba da aure. Kuma haka ya zo muka zauna da shi haka da ragowar ɗan uwa ga su Usman Dawud da dai dattijai masu alkhairi na wannan masallaci duka sauran su fata alkhairi, Allah ƙara rayuwarsu albarka da baki ɗaya. Abin da za mu je na kusa da ƙarshe, zan kira ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a matakin ƙasa, jagorori, uba wannan tafiya ta sunna, shi ne ɗan uwa da Imam Muhammad Suleiman Adam Jos Sultan Bello Kaduna. Da zai tofa mana abin da Allah ya sanya mana na takaitattun mintuna insha Allah ta'ala. Da tafadar Sheikh Mashkuran Ma'azura.
Ka zama dan uwana a yanzu, kai ma fana fargin yau.
Insha Allah rasu shewa kawai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa mahalarta wannan taro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na yi matuƙar farin ciki, babbar farin ciki, yara matasa wanda da su ne ɗalibanmu, yau kuma sun zama malamanmu. Saboda haka sun sha sun tambatse, an muku ruwan karatu, ilimi, ayoyi, hadisai, ƙisoshi, duka an babbaku. To babban abin da zan ce shine Allah ya wa wannan taro albarka. Kuma muna fata yadda Allah ya nuna haɗin kanmu gaba ɗaya, wanda ya nuna cewa a dunkule muke, to haka muke fata Allah ya sa haɗin kanmu ya ɗore, kuma ya zama cewa muna da ƙuduwa, muna da jagorori wanda dukkan matsaloli idan ta same mu muna da inda za mu je mu zauna mu warware matsalolinmu ba tare da wani ya shigo mana harkan cikin matsalolinmu ba. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya wa waɗannan matasa namu albarka. Waɗanda duk suka halarci wannan wuri muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mai da su gidajensu lafiya. Shi kuma wanda yake uban gayya ne wanda ya haɗa mu a wannan wuri, wanda yake nuna muku darajar shi da falalar shi a wurin Allah maɗaukin sarki. Domin in ba dan Allah ba, ba wanda isa ya haɗa waɗannan mutanen a lokaci guda. Saboda haka muna fata Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa ikhlasi a cikin ayyukansa. Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka cikin waɗannan aure da aka yi. Allah maɗaukin sarki ya kawo da fitina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kawai kalami ma Allah wa wanda ke nuna muku dama dattijo ne. Wannan ɗan uwa Fadilatu Sheikh Dr. Al-Imam Muhammad Suleiman Adam yana ɗaya daga cikin uwa da Allah ya ƙara, Allah ya sanya wa rayuwarsa albarka. Dukkan su tare suka yi neman ilimi, gwagwarwa neman ilimi da su Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa, su Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Wannan ne zamurar ta manyan malamanmu Sheikh Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Umar Musa ya ce da Muhammad Allah ta'ala, duk tare aka yi wannan gwagwarmayar, aka yi tare, kuma har yanzu suna ci gaba da tuntuɓar juna. Wannan bayan Allah Allah ya bar mana su, muna fata Allah ya ƙara tsawaita rayuwarsu cikin bin Allah madaukakin sarki. Gaskiya abin koyi ne sosai yadda suke tattauna matsaloli suka taso, ba wanda yake gaban kanshi. Muna da tunda muna da kusanci da su, muna ganin yadda matsala ta taso ta tunkari ƙasa, ta tunkari al'umma, ba wanda yake fita, kowannen su ya tsaya guda ne shi ba malami, amma sai sun tuntuɓi junansu su tsaya akan matsaya guda ɗaya wanda za ta ƙara ɗinke ta kawo maslaha ga al'umma. Ya saboda kowanne ba kansa yake kallo ba, al'ummar yake kallo gaba ki ɗaya. Rayuwarsu kaɗai tana fassara mana kusan zaman da aka yi da dukkan kalmomin da malamai suka faɗa a jiya da yau na samun haɗin kai da fahimtar juna da makamantansu. Muna fata Allah masu ya ƙara rayuwarsu albarka kuma ƙara tsawaita mana ita. Cikin wanda aka zo ya ɗan ƙwace musu daga baya ke sanin akwai ɗan uwa Sheikh Huzaima Ibn Sheikh Ismail Idris Zakariya Jos. Ɗan mai ɗa ne na Sheikh Muhammad Ismail Idris, Allah masu ke shi ya gafarta masa. Shi ma yana tare da Malam Huzaima, ka tashi mutane su ganka na fatan alkhairi ko? Malam Huzaima ka sa. Muna fatan Allah sanya albarka. Na juya baya sai na tsinkayi ɗaya daga cikin ‘yan uwa da tasirin su wurin tafiyar da ko gudanar da da'awa da yi wa addinin musulunci aiki a wannan yanki namu na arewacin Najeriya, har da ma wasu na kudancin Najeriya ba zai yiwu ba. Ɗan uwa Alhaji Yakubu Shafa, wanda aka fi sani da AY Shafa, ciyaman na rukunonin gidajen mai na AY Shafa da suke Najeriya. Wannan ɗan uwa Allah maɗaukaki, muna fata Allah ya sanya wa dukiyarsa albarka, ya sanya wa rayuwarsa albarka, ya kuma killace masa iyalinsa, ya shirya su. Allah ya cire rabon sheɗan a cikin ayyukan da yake na alkhairi. Ba mu da abin da za mu faɗa da yake wannan ayyukansa, mu tsaya muna ƙirga su na abin da yake wa addini a ɓoye. Na ji wa mai kuɗin da yake ɓoye aikinsa baya so a faɗa, ya ta faɗa in an bayyana abin irinsa wallahi. Muna fata Allah ya fi yawa, akwai abin da za mu faɗa kenan. Allah ya sa wannan abu ya zama a ɗauke shi a gidan aljanna. Allah ya cire rabon shi a ciki. Shi ma yana wannan majalisi na mai tarin albarka. Abin da zan bincike da shi cikin an waye malamai da suke gabatarwa shi ne zan kai gurin mai gayya mai aiki. Shehu malami wanda ni ina alfahari da Profesa, malami na ne tun ina primary school yake karanta da ni, kuma har yanzu nan ɗalibin sa ne. Ina alfahari da wannan, alhamdulillah, ina jin daɗi. Allah maɗaukaki ya ƙara tsawaita rayuwarsa cikin bin ɗa'ar Ubangiji, ya ƙara masa in ma kusa-kusa ne Allah ya kaddara, Allah maɗaukaki cikin taskarsa ya kantamo ya ƙara kantama masa. Wa ma zalika Allah bi aziz. Kuma yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Ba mu ne daga Allah. Ba wannan nan gaskiya aya ne da Allah maɗaukaki ya wanzar mana a kasa yanzu. Saukin kansa, tawazu'unsa, ilimi. Shi kenan. Na umarni mala ya ce ta takaita haka. Amma dai ku kun riga kun san wane ne Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar. Yan Bauchi za su fi kowa sanin daɗinsa a yanzu. Muna fatan Allah maɗaukaki ya wafaka shi, ya datar da shi, da kuma miƙar da harshensa bisa abin da zai faɗa mana na alkhairai bisa wannan masawa da ta faɗa shi mashkuran ma'azura.
Ba ka da aikin yi ne shi yasa.
Baya cikin angwayen ne.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka, ‘yan uwana manyan malamai da matasansu, da ‘yan uwana almajirai da muke wannan wuri, da manyan attajirai da ƙanana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ni daman wannan kujerar tawa ce, saboda haka kowa ya zauna a nan aro na bashi na ɗan lokaci. Saboda haka ni ne mai wuri, ni ne mai masallaci, sannan ni ne uban amarya da ango. Saboda haka duk waɗannan ku baƙina ne. Saboda haka ni an kira ni ne in yi godiya kawai ga baƙina da suka zo wannan wuri, da malamai da almajirai da aka halarci wannan wuri, musu godiya da fatan alkhairi. Kafin nan zan fara da ƙara jaddada miƙa ta'aziyar mu ta rashin babban malaminmu, babban limami a wannan masallaci, Sheikh Ibrahim Idris, wanda Allah ya masa rasuwa watannin baya da suka wuce. Na tabbata da yana nan da rai da yanzu muna tare da shi. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, ya masa rahama, Allah subhanahu wataala ya kai haske kabarinsa, Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukansa ya kuma yafe masa kurakuransa, Allah ya alkinta masa zurriyarsa a bayansa. Babu shakka, kamar yadda muka ga irin wannan albarka da ta yanyabe wannan masallaci mai albarka, samuwar waɗannan fuskoki na ɗaliban ilimi matasa zarata masu da'awa, masu kira zuwa ga Allah, masu tarbiyya, waɗanda su ne suke gadin wannan al'umma. Ba don samuwarsu ba a cikin al'umma babu abin da ba zai iya saukar ma wannan al'umma ba. Babu shakka, kamar yadda kowa ya sani, Sheikh Ibrahim Disina, kusan waɗannan malaman duk ya haɗa muku su a cikin Sunna TV kuna ganin su. To yau gashi ya kawo muku su kuma a zahiri, kowa ya gansu da jikinsu da tsokarsu. Saboda haka Sunna TV ce maimakon on air ta zama on the ground ko on reality. Saboda haka babu shakka muna alfahari da wannan haɗuwa, kuma 'yan uwa sun yi jawabai waɗanda suke masu ma'ana. Tun jiya ake ta bayanai da kuma yau tun daga bayan magariba har zuwa yanzu. Na tabbata abubuwan da aka faɗa abubuwa ne masu tsada, abubuwa ne masu amfani ƙwarai da gaske, abubuwa ne kuma da insha Allah za su yi tasiri a kunnen duk waɗanda suka saurari jawaban da 'yan uwa suka yi. Babban abin da ya kulle mu gaba ɗaya shine abin da 'yan uwa suka yi ta nanatawa, shine alhubbu fillah, ƙaunar junanmu da soyayyar junanmu don Allah. Wannan shine abin da yake kulle mu, igiyar za ta haɗa mu mu zama abu ɗaya. Kuma da wannan ne za mu iya samun martaba ta ƙololuwar ƙololuwar martaba ta imani, mu kai ga ɗanɗanar zaƙi da garɗi na imani, kamar yadda ya zo cikin hadisin Anas: ثلاث من كن فيه فقد وجد حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله كما يكره أن يقذف في النار. To kaga yana da ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda su ne suke sa mutum ya samu ƙololuwar martaba ta imani har ya ɗanɗani garɗi da zaƙin imani, shine mutum ya so ɗan uwansa don Allah. Muna fatan wannan haɗuwa tamu fassara ce ta abin da yake cikin zukatanmu na soyayya don Allah. Kuma ina addu'a ga su waɗannan ma'aurata duka, waɗanda aka ɗaura aurensu a yau da waɗanda aka ɗaura aurensu a abin nan makonnin baya, Allah subhanahu wataala ya ba su zaman lafiya, ya sanya albarka a cikin aurensu. Barakallahu lahum wa baraka alaihim wa jama'a bainahum fi khair. Barakallahu lahum wa baraka alaihim wa jama'a bainahum fi khair. Barakallahu lahum wa baraka alaihim wa jama'a bainahum fi khair. Ina ƙara godiya da wannan dama da aka ba mu muka karɓi bakuncin ku. Na ara wa ‘yan uwana wannan kujera suka zo suka yi bayani. Muna ƙara godiya, muna godiya ga Allah, sannan kuma muna godiya gare su. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya sa musu ladansu na zumunci a cikin skelin ma'auninsu na hasanat. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Profesa Allah ka sarki ya saka da kai. A kusan yanzu mun zo ƙarshe gaskiya na wannan zama. Amma idan yan wasu na bibiyar, an yi maganganu gaskiya masu matuƙar muhimmanci a dunkule.
Za su kai gaba takwas zuwa goma. Na farko, malamai sun ja hankalin mu akan taimakekeniya. Mu riƙe ta a junan mu, ci gaba da ita. Sai kuma yin abu saboda Allah Maɗaukakin sarki. Yi ƙoƙarin yaƙi shaiɗan, mu cire rawarsa a cikin ayyukan da muke na da'awa da yanayin mu'amala. Sai ƙarfafa juna akan wannan aiki na da'awa. Sai kuma siffantuwa da siffofi na gari wanda Allah Maɗaukaki ya ambace su daga cikin sancin Alƙur'ani game da ƴan uwa wanda suke kira zuwa ga addinin Allah. Sai ka kasa shi muhimmanci wannan ilimi na addinin musulunci ake wannan. Sai kyautata mu'amala a junanmu da ɗalibai da tsakaninmu da ɗalibai da makamantan irin wannan abubuwa. Wanzar da ƴan uwantaka da kuma muhimmancin yin sulhu da haƙuri da dukkan wani abu da zai fito daga gurin wani ɗan uwa da ɗaukansa a mahanga mai kyau ingantacciya ba tare da mutum ya je ya masa wani fassara wanda ya kasance ba haka ake nufi ba. Sai kuma ƙaunar juna saboda Allah Maɗaukakin sarki. Wani abu da shafi kan malamai da ɗaliban ilimi kenan a dunkule. Ina ga shine abubuwan da ƴan uwa duk kusan maganganun musulunci akan waɗannan abubuwan ba. Sai kuma su kansu ƴan uwa ɗaliban ilimi, ko in ce ɗalibai, an ja hankalinsu akan su ji tsoron Allah, su daina haɗa husuma tsakanin malamai da malamai. Masu ɗauke-ɗauken maganganu su kai daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan, su ji tsoron Allah, sani cewa wannan abun ba gata suke wa malaminsu ba, bal wuta ce suke hurawa, kuma kai za ka zama ka ɗauki wannan zunubi da dukkan abin da Allah ya tanada na masu haɗa husuma a nan duniya da kuma lahira. Sai kuma kira ga zuwa 'yan uwa 'yan jarida masu ɗauke-ɗauken alkhairi, su ma su ji tsoron Allah, su daina zuwa su yanko abubuwa da za su yi su iya haɗa mutane husuma da rigingimu da makamantansu. Wannan dai a taƙaice ina ga tun daga zaman da malamai suke mutum 18 kusan abin da suka tattauna a kai shi kenan. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa rayuwa albarka, idan ka zo lafiya ana mai da kowa gida lafiya. Na sami wannan cewa akan zan kira shugaban majalisar malamai, shugaban ƙungiyar Izala na jihar Bauchi, Professor Zubair Madaki, ya zo ya yi fatan alkhairi da godiya ga waɗannan bajiman malaman da suka zo. Daga nan kuma zan miƙa wa shi ciyaman ɗin zama gaba ɗaya ya kuma ci gaba da abin da yake gaba. Ciyaman, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka, manya-manyan malamanmu da manya-manyan bakinmu da 'yan uwa abokai da sauran duk waɗanda suka halarci wannan wuri da waɗanda suke sauraro daga nesa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana da muke gabatar da aure da lakca da walima, ko duk muka gabatar da su saboda munasaba na auren ɗiyar abokinmu, ɗan uwanmu, kuma ɗaya daga cikin malamanmu, Dr. Director na Sunna TV, Dr. Ibrahim Adam Umar Disina. Muna godiya ga Allah bisa wannan ni'ima yadda aka samu haɗuwan malamai waɗanda suke daga fannoni daban-daban, kamar yadda suka fito daga jihohi da yankuna daban-daban. Wannan abin godiya ne kuma abin farin ciki. Waɗannan malamai da suka taru da ma almajirai gaba ɗaya da 'yan uwana, 'yan uwa da abokan arziki, muna godiya kuma muna muku addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alheri. Kuma abubuwan da aka yi ta nasihu a kai ko aka ƙara wa juna sani, yana da kyau a yi ƙoƙari a riƙe, musamman ma malamai da almajirai, tunda daman problem ɗin wani lokaci minhum takhrujul fitna wa ilaihim ta'ud. Akwai malaman da suke sakaci ƙwarai da gaske, waɗanda ga tarin karatu amma kuma babu aiki da abin da aka karanta.
Wannan shi ya haifar mana da ainihin matsaloli iri daban-daban. Saboda haka muna fata abubuwan da aka fala za mu yi ƙoƙari mu yi adopting ɗinsa a cikin rayuwarmu, a cikin al'amuranmu na yau da gobe, har Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kalle mu da ido rahama, kamar yadda Hausawa suke fali. Saboda haka muna godiya, kamar yadda kowa ya zo nan ko ya zo wannan gari na Bauchi ko wannan jiha ta Bauchi lafiya, muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mayar da kowa gidansa lafiya. Jazakumullahu khairan. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Professor Zubairu Madaki, Allah ya saka alkhairi, shugaban ƙungiyar jama'a za ta biya bayan karanta suna na jihar Bauchi. Muna godiya. To mun zo ƙarshe yanzu, insha Allah ta'ala za mu yi da abin magana zuwa ga ɗan uwa Professor Mansur Isa Yelwa domin ya ci gaba da abin da yake shi ne next agenda. Allah ya taimaka. Assalamu alaikum.
Ba wani next agenda, za mu rufe ne. Abinda za mu rufe da shi abubuwa guda biyu ne. Na farko, an yi wannan taron ne saboda uban amarya da kuma su amaren da kansu. Haka akwai buƙatar mu ji jawabi na godiya da kalmomi a madadin dukkan malaman nan da suka yi ta yin magana akan shi Darakta Dr. Ibrahim Adam Umar DC na shi zai rufe da jawabi. Amma kafin nan ina kiran wannan ango wanda ya auri diyarmu, Bashir Tahir, ya taso nan mutane su ganshi, ya zo ya gansa, ya gaisa da malamai da suka yi ta masa addu'an nan, sannan ya daga hannu kuma ku ganshi. Ya kamata duk ana ta magana a kansa ya zo, kai ne wakilin ita 'yar tamu, sannan kai ne wakilin kanka. Yawwa, Muhammad Bashir, a zo a haska ka yadda ka saba haska mutane. Yawwa, to Allah ya maka albarka. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Ka gaisa da malamai a nan baya a yayin da muke kiran sirikinka kuma abokinmu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina. Wannan taro naka ne, wannan tawaga, wannan jama'a gaba ɗaya duk sun taru ne saboda taya ka wannan murna da ka aurar da wannan ɗiya taka. Don haka ka zo ka faɗi kalmomi wanda na tabbatar kalmominka da yardar Allah za su yi tasiri a zukatan mutanen da suka zo saboda taya ka murna akan wannan taro. To a Dr. Shu'aib Abubakar Hadisi ya ce in sanar da ku cewa ba karatu gobe saboda an gaji an yi tilis. Amma ni zan wakilce shi karatunmu na Anas bin Malik in Allah ya yarda akwai shi. Sai Allah ya kai mu. Dr. Darakta, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Farko ba abin da zan cewa kowa da kowa, musamman babban malami na da kuma amininsa, zamilinsa Malam Muhammad, Dr. Muhammad Suleiman, da sauran manya-manyan malamai da suka zo daga garuruwansu, abokaina da ƙannaina da yayuna a cikinsu, sai in ce musu jazakumullahu khairan. Duk wasu kalmomin da zan yi amfani da su, in ma na yi amfani da su ba zan iya wato isar da haƙiƙanin karar da suka mun ba. Don duk abin da ake cewa kara, waɗannan bayin Allah sun yi mun. In za a gayyace su sai an ba su lokaci, sai an yi yarjejeniya da su, sai sun duba shirin ɗinsu. Amma ni kwatsam haka cikin sauƙi sanar da su kawai ɗaurin auren na yi, suka ce sun ji sun gani, wannan abu nasu ne. Kuma wasu daga cikin 'yan uwa malamai na, wasu abokaina waɗanda ba su samu daman zuwa nan gurin ba saboda uzuri, sun halarci ɗaurin aure, kamar malaminmu Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu, kamar kuma ɗan uwa Malam Abdullah Gadon Kaya, Da kuma tawaga ta Supreme Council of Sharia, waɗanda suka tattaro wakilai daga jihohi daban-daban suka zo don taya mu wannan murnan wannan aure. Saboda haka, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, fa idza lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tumuhu. Wata daga cikin ruwayoyin wannan riwaya a hadisi cewa fa idza lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u wa faqulu lahu jazakallahu khairan, faman qala jazakallahu khairan faqad ablagha fi sana. Saboda haka Allah ya saka muku da alheri. Kai dai kawai takeici na shine ga malamina, ga abokin malamina, malamina shi ma a bayana, amma wasu da suka taɓa ni na so in ɗan ba su amsa. Amma kawai tun daga taronmu da muka yi ɗazu da yamma zuwa yanzu, duk abin da ake magana akan abinci, abinci. Walam ara min uyubin nasi aiban fa'arun thumma arun thumma arun shaqawal mar'i min ajli at-ta'ami. Duk waɗannan mutanen daga mai cewa ina cin indomie ɗanye saboda lalacin girki, daga mai cewa ina zuwa ina cinye masa abincinsa, duk waɗannan fa sau biyar ne ko 10 ko shida. To malami na Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, da ni da su duka ba wani a cikinsu wanda bai ci abinci a gidan Malam Sani akalla sau 50, 60 ba.
A wannan da ba ai. Wannan daban. Wannan daban.
Wanda daga cikin salaf
Wannan yana ɗaya daga cikin karamcin malami. Duk juma'a ɗaliban ilimi daga ko'ina suna tafiya yana karantar da mu. Don aka je cikin karamcinsa kafin fara karatun sai an ci abinci tukuna. Shinkafa ake ci basmati da naman kaji, wani zubin da naman rago, a ci ayi hani'an a sha shayi sannan a ɗora karatu. Malam ya yi sama da shekara 10 yana wannan hidimar. To kaga wannan ai ba abin da shi ɗan Bauchi zai zo ya rinka mana gori a kai. Shi ne magana
To Allah ya saka wasu alheri. Sannan kuma
Akwai asir shi ma kuma juice. Akwai wani juice na Saudiya mai daɗin gaske. Akwai na orange, akwai na banana, akwai na pineapple. Haka malam zai kawo su a zo a zuwa shi. Yan wasu Abdurrahim lokacin su Abdurrahman suna matasa duk su suke ta hidimar da
To idan
Kuma ya fi kowa ci a ciki. Wannan gaskiya ne.
A'a, na fi kowa ci a ciki. Shaida akan haka ba shine malami na. Saboda da yawa daga cikin uwa suna zuwa ne ranar Juma'a Juma'a. Shi ko malam shaida ba da shaida akai na cewa na karanta masa ko na yi masa biyayya, na bibita littafin sa na Talkhisul Habir, ni da shi Malam Ibrahim mu muka fashi. Domin malam a muqaddimar littafin sa na Ya ambace mu sau biyu.
A'a, wannan ba haka ba ne.
Kuma kullum muke zuwa a sati, kuma kullum sai an bamu. To da ni da kai ne a cikin. In ma akwai wanda zai goranta mu shine wannan bawan Allah. Malam Abubakar Jumare. Na san da yawa daga cikin wasu shi ba. Wannan bawan Allah ya tallafe mu ni da Malam Dr. Jamilu Sadisu na yi. Adadin abin da muka cinye na abincin ɗaki ba.
A saka kenan.
To Allah ya saka ku da alheri. Gaskiya wannan shine kololuwar yan uwantaka. Allah ya saka ku da alheri. Kuma ya kamata ku sani cewa mu mun riga mun yadda cewa wannan harka ta ilimi tabaqat ne. Shi yasa za ku ga duk irin abin da ake samu na cece kuce da hayaniya da karauniya, ba za ka ga irin waɗannan fuskokin a cikinsu ba. Zai wahala. Mun yadda cewa muna da iyaye, mun yadda cewa muna da malamai. Yanzu in na san tsarin da Malam Sani yake kai, ba zan ma ji kunyar cewa na aikata balle ma abu mai abin faɗa. Kuma duk daga cikin mun nan ba wanda ba zai iya kira ya ce masa bari na bari na yi bari na bari. Ba ma malam ba, a mu a junanmu ma ba wanda zai yi wani abu za mu masa gyara ba. Saboda haka ba abin da za mu ce sai dai Allah saka masa da alheri. Sannan akwai abubuwa da yawa da dole in rufe saboda malamina, amma wannan da ya ce min ya girme ni yake ta maganar shekaru shekaru. Wannan maganar har a gaban sarkin musulmi an kasa warware ta. Abin da ya faru shine ni na ga shekarar da aka haife shi, na ga kwanan wata duka da ni da shi shekarar da aka haife mu. Ni na ga shekarar da aka ranar da aka haife shi.
Amma shi bai ganawa ba. Saboda haka tunda bai ganawa ba, sai na yadda cewa ni ne na girme shi. Allah saka mu. Shi ko Malam Mansur da kuka gaishe zana nan gurin, kamar yadda ya faɗa cewa alaƙar mu da shi ta wuce tun tala-tala ne. A daga cikin abin da zan baku labari na abu, shi ya na yadda cewa mai gidana ne, gaskiya ne. Da muka je jami'ar abin nan a Madi'a a Misau, ɗakinsa na sauka, shi na sauka, shi kuma ya ciyar da ni, ya rene ni. Allah saka masa alheri. Amma ni mai gidansa ne, ni ma wani abu ba zan faɗa ba. Allah saka da alheri. Wannan to ni ba abin da zan ce malam, sai dai malam Allah saka da alheri. Malam Umar, tun daga baban gwa malam, ba san ma ya faɗa malam, tun daga ɗana can can Malam Usama, tun daga can har zuwa kuma, Allah saka da alheri. Jazakumullahu khairan, jazakallahu khairan, Allah saka da alheri. Nagode. Shi kuma wannan ango Bashir, da yawa daga cikin malaman nan dama sun riga sun san shi. Ma'aikacinmu ne a Sunna TV, shekararsa 12 muna tare. Tun a hannunmu ya kammala karatunsa na secondary school, ya je ƙarasa ya yi diploma, ya je ya yi digiri a duka a Sunna TV. Ƙarshe kuma ya yi wani digirin a Sunna TV.
Wannan digiri mai kafa kenan wannan. Don ba da akwai kala, aure ta so kuma sai ya zama ba akwai na ba Ibrahim. Dan ya Professor Muhammad Sani Moraje ne muka kai cikin manyan malamu sati da ya wuce wacce aka daura aurensa. Amma saboda wannan zumunci ya yarda ya biyo mara ya bar amaryarsa. Muna ba fata kuma ya wa masa addu'a, Allah ya sanya masa albarka cikin wannan aure da suka yi. Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuriya ta gari. Wanda ya ne cikin da na juya na gashi daga gaskiya mai na ji na masa abin sa na matashi saurayi ya iya haƙura a baro amaryarsa ya tuko wannan na saurayi, ya kamata gaskiya a masa tukuici da yi masa kyakkyawar addu'a da shi da amaryar baki ɗaya. Na? Kawai Abdullahi ba tashi yau ba su ganka su maka addu'a. Dan malami shi ne dan malami da malami a wannan biyu akwai yayansa Abdulrahman, ɗalibin ilimi ne, yana nan yana masa siya ma kusan ya gama ma sai ya ke wani Ibrahim shi ya kawo aurensa sati da ya wuce wancan. Muna fata Allah ya sanya musu albarka a rayuwarsu. Ba ka zo. Ciyaman, gare ka.
To jama'a, nan muke rufewa. Za a kar ku manta cewa mu ɗan gari ba mu yi sallah ba. Baki da suka yi sallah suka haɗa da isha suna iya tafiya abinsu, amma sauran 'yan gari yanzu za a kira sallah, sai kuma mu shiga sallah kai tsaye. Da nan muke rufewa da cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sun gama ɗaure kayan su hankali mutane kan bayani da kasa ɗaura kan cewa zo lokaci hankali mutane.